Nene ce. A cikin garin Kwakuru akwai wani saurayi mai suna Tsalha. Tsalha rago ne na ƙarshe, baya son yin komai kuma ba shi da sana'a. A lokacin da kowa yake tashi daga bacci domin ya je ya nemi na abinci, shi Tsalha sai dai ya ja bargonsa ya lulluɓa, ya yi ta bacci har da munshari. Idan ya yi barci sai ya tashi gab da azahar, sai ya fita yana bin abokanai da maƙota yana roƙonsa abinci ko kuɗi. Tun ana bashi har aka zo kowa ya gane shi, aka dinga ja baya da shi. Yau ma ga Tsalha yana ta sharar bacci a lokacin da kowa yake bakin sana'ansa. Shi ba shi da aikin da ya wuce bacci da roƙo. Gashi nan ya fito daga gida yana neman mai bashi abinci. Da yake kowa ya san halinsa, babu wanda ya kula shi. Har dare yayi bai karya ba, da ya gaji da yawon neman abinci sai ya haƙura ya koma ɗaki ya kwanta. Sai dai ina, ko ƙugin da cikinsa yake yi ma kaɗai ya ishe shi. Yunwa ya hana shi sakat, sai ya miƙe ya fito daga ɗakinsa ya nufi hanyar daji ko zai sami 'ya'yan itatuwa ya ci. Yana cikin tafiya sai ga wani tsoho tukub da sanda a hannunsa. Sai ya ce wa tsohon, "Baba, ko zan samu abin kaiwa baki? Yunwa ya hana ni bacci, ka tausaya min." Sai tsohon nan ya kalli Tsalha ya tausaya masa, sai ya ce, "To yaro, biyo ni." Sai Tsalha ya bi tsohon nan suka fara tafiya. Ko nisa ba su yi ba, sai Tsalha ya ce, "Baba, har yanzu ba mu ƙarasa inda za mu ba ne? Ni fa na fara gajiya." Tsoho ya ce, "Ka yi haƙuri, mun kusan kaiwa." Can sai suka ƙarasa gidan ɗan tsoho, suka shiga ciki. Tsohon ya ɗauko farantin shinkafa guda ɗaya, ya ce, "Yaro, kaga wannan shinkafan kaɗai nake da shi, kuma shi na tanada wa kaina zan ci idan na dawo gida. Amma akwai ɗanyen shinkafa a ledan can, shin za ka iya dafa mana mu ci gaba ɗaya, ko ko za ka ci wannan da na ajiye wa kaina?" Tsalha bai ma bari tsohon ya rufe bakinsa ba, ya ɗauki shinkafan nan da tsoho ya tanadar wa kansa ya cinye. Yana cinyewa ya miƙe, ko godiya bai yi wa tsohon ba, ya fice daga gidan. Ya je ya samu guri ya kwanta ya fara aikin nasa na bacci da munshari. Bai tashi ba sai washe gari dab da la'asar. Kamar yadda ya saba sai ya fara roƙon mutane ko zai samu abinci ko kuɗin da zai siya. Mutane ko kallonsa ba su yi ba. Da ya ga haka sai ya ce, "Bari in je gidan ɗan tsoho ko zan samu abinci in ci." Tun jiya Asabe take ta kiran Tsalha tela. Sai ji ta baturiyan nan tana ta cewa, "The MTN number you're trying to call is not reachable at the moment. Please try again later. Thank you." Tsalha tela ya tabbatar mata da cewa yaranta za su karɓi ɗinkinsu tun ran Alhamis. Amma gashi yau Asabar har yanzu wayarsa a kashe take. To, Hajiya Falmata, ke ma kin siya wa yaranki kayan sallah ko ko kina jiran Idi Tela? Dressy Dove is here to rescue all last minute mamas from tailor's disappointments this Eid. Dressy Dove tana da ready-made dresses na yara wanda aka ɗinka da atamfofinmu da lesunanmu na gargajiya. Waɗannan kayan ba ka ce a nan gida aka ɗinka su ba. Masha Allah, tana delivery kuma har gida ko a wani gari kuke. Ku hanzarta ku je shafinta na Instagram yanzu, wato Dressy Dove, ko kuma ku tuntuɓe ta ta WhatsApp a wannan lambar kamar haka: 08057372867. Mamas, don Allah ku je ku siya wa yara na fine fine gowns a gurin Dressy Dove. Na gode. Ya kama hanya ya tafi gidan tsohon nan, sai dai bai tarar da tsohon nan a gida ba. Amma tsohon bai rufe ɗakinsa ba, saboda haka Tsalha ya kusa kai ya shiga, ya fara lalube-lalube har ya gano inda tsohon nan ke ajiye abincinsa. Ya ga tuwo da miyan kabaiwa da nama. Tsalha ya ce, "Yawwa, habawa, yau zan ci in ƙoshi." Tsalha ya farma tuwon nan ya cinye shi tas. Ko rufe tukunyar bai yi ba, ya fice daga gidan ya je ya nemi guri ya kwanta. Babu sallah, babu salati, babu neman na kai. Tsoho ya dawo daga kasuwa, ya ga gida kaca-kaca, ya ce, "Wa ya shigo ya hargitsa min gida haka?" Ko da ya duba inda ya ajiye abincinsa, sai ya ga an cinye masa tas, gashi ya kwaso yunwa daga kasuwa. Haka tsohon nan ya kwanta da ɓacin rai da yunwa. A can ɓangaren kuma Tsalha yana ta munshari. Da gari ya waye kowa ya tashi ya fita nema, amma Tsalha yana nan yana ta munshari. Dab da magariba sai ya tashi da yunwa. Bai yi wata wata ba ya kama hanyar gidan ɗan tsoho. Ya kwa ji daɗi domin ɗan tsoho baya nan. Ya kuma shigar masa gida ya fara lalube-lalube kamar yadda ya saba. Sai ya gano ɗan wake da mai da yaji a rufe a faranti. Ya janyo shi gabansa.
Ya miƙe ya ɗau kofi ya nufi inda randar tsoho yake, ya ɗebi ruwa mai sanyi, ya dawo ya zauna ya fara cin ɗan wake yana karkaɗa kai. Sai dai ko rabi bai ci ba, ɗan wake ya rikida ya zama tsutsotsi da kyankyasai. Sai ya fara yunƙurin amai. Ya tura hannunsa can cikin maƙogwaronsa domin ya amayo wanda ya riga ya ci. Yana cikin wannan hali sai ga ɗan tsoho ya shigo. Sai ya je ya faɗa gabansa yana neman yafiya. Ɗan tsoho ya ce, "Au, daman kai kake zuwa kake cinye min abincin da na ajiye wa kaina domin in ci idan na dawo daga kasuwa? Yau asirinka ya tono, kuma daga yau duk abincin da zaka ci sai ya zama tsutsa a gabanka. Daga yau babu kai babu cin abincin da kowa yake ci. Wannan shine sakamakon rago irinka kuma ɓarawo." Tsoho ya kore shi daga gidansa. Tsalha ya koma gida yana ta kuka, yana ƙoƙarin yin amai. Yau fa bacci ya gagari mutumin naku. Yo ina ya ga ta bacci? Yanda ya ga rana haka ya ga dare. Kwana yayi yana kakarin amai har sai da maƙota suka jiyo shi, suka zo suka nemi ba'asi. Ya kwashi bayani ya yi musu, aka yi ta masa dariya. Labari ya bazu a gari, har yara suka dinga kiransa ci tsutsa. Haka Tsalha ya zama dodo mai cin tsutsa, domin duk abincin da ya sa a gaba zai ci, sai abincin ya zama tsutsotsi da kyankyasai. Ƙurunƙus kan ɗan ɓera. Yara biyu na farko da suka tura min darasin da suka koya a wannan tatsuniya, da sunansu za mu yi tatsuniya a wani makon. Na gode,